A safiyar jiya Juma'a ne dakarun sojojin Najeriya suka samu nasarar kashe ƙasurgumin ɗan fashin dajin nan mai suna Kacalla Halilu Sububu. Halilu Sububu wanda ke da tarin sunaye daban-daban, Halilu Buzu da kuma Kacalla. Halilu Tubali shine madugu kuma shugaban 'yan fashin dajin da ke arewa maso yamma wanda ke kisa da satar jama'a, kuma asalinsa ɗan jamhuriyar Nijar ne. Halilu ya shahara wurin fataucin makamai, ya yi ƙaurin suna wajen haƙar ma'adanai da safararsu zuwa ƙasashen waje. Kafin kisan nasa, Kacalla Sububu ya kasance ubangidan kasurgumin ɗan ta'addan nan da ake neman ruwa a jallo, wato Bello Turji. Sojojin dai sun samu nasarar kashe Kacalla bayan ɗauki ba daɗi tsakaninsu da 'yan bindiga a tsakanin kwanar Dogon Ƙarfe zuwa Mayanki a ƙananan hukumomin Moriki da Anka da ke jihar ta Zamfara. Jami'an tsaro sun samu bayanan sirri da ke nuna cewa kasurgumin ɗan bindigar Kacalla Halilu Sububu zai wuce da tawagarsa da yammacin ranar Alhamis. A nan ne kuma sojojin suka samu damar kashe shi tare da manyan kwamandodinsa bayan samun nasarar karɓe babura fiye da 20 da alburusai da sauran nau'in makamai. Abin duban a nan shine, shin kisan Halilu Sububu an kashe maciji ne tare da sare kansa, ko kuwa hakan zai iya zama barazana da zaman ɗarɗar da mazauna garin na Zamfara a la'akari da tarin yaran da Halilun ke da su a garin da ma kewayensa? Fatan mu dai a nan shine Allah ya ƙara tsare mana jihohinmu da al'ummar Najeriya baki ɗaya. Salma Usman Lawan, Kakaki 24.